يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna safiyar ranar Laraba, 14 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1444 daidai, wanda daidai da 5 ga watan 4 shekara ta 2023. Wannan kuma in Allah da shi ne ƙasar na 56 daidai cikin jeren karatuka da ake gabatarwa ga 'yan uwa mata a wannan makaranta ta mai albarka ta Darul Hadith Salafiya, wato karatun tafsiri ake gabatarwa irin wannan lokaci. Taken karatun kuma Alƙur'ani mu'ujizar mu'ujizoji. Ana jin mu da sauraron mu ne da ganin cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarkaci Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makanta ce da babban malaminmu a Shekul Allama Abu Abdulrahman Muhammadin Awal Arin Albani Zaria asasa a wannan gari na Zaria kadai don cimma manufofin da'awarsa, da fatan Allah yi da nufi, Allah shige mana gaba ya samu gama lafiya. Muna tafsir cikin sura Maryam. A jiya mun ji kissar Nana Maryam tun daga lokacin da haihuwarta ita kanta, da yadda Allah ya aiko mata a mala'ika bayan ta ware don ta bauta wa Allah, da kuma dai har ɗaukan cikin ɗanta Annabi Isa alaihi salatu wassalam har haihuwarsa. Da jiya gaba ɗaya da mun ji wannan. Ranar muka kwana shine ‘yan fa'idoji ko ke fa'idoji manya mai za mu tsinta a cikin tarihi, domin amfanin karatun shine mu fa'idantu ko mu sa abin a cikin aiki. Idan za mu tuna, Maryam a cikin wannan kisa yana cewa mace ce mai kamun kai, mai tsoron abin kunya, don har ta kai ga ganin cikin da bai da uba a tare ita ta koma tana mene cewa mene. Za ku tuna abin da take cewa?
Ya laitani mittu qabla hadha.
Su nake na za ku tuna abin da take cewa? Ya laitani mitu qabla hadha wa kuntu nasiyan. Tana cewa ma da mutuwa ta bata ga wannan bala'i ba, wannan bakin ciki za ta yi da shi. Sannan haka take ware kanta daga cakuɗayya da maza saboda bautawa Allah. Da haka ake son lalle ilallan mata su siffantu da ɗabi'a ta kunya da kamun kai, domin su ne siffofi. Malam waye kunna wannan farko kai kashe kai Jafar waɗannan kashe. An fahimta? A siffa ta kunya siffa ce mai kyau. Musulunci ya zo ya kwaɗaitar da kunya, a kula da ita ƙwarai da gaske. Sannan za mu ƙara cewa na Maryam babu shakka ta samu tarbiyya a wajen mariƙinta, ta samu ilimi ta yadda har sanda mala'ika ya faɗo mata bata san mala'ika ba ne.
Tana da imanin da ta iya tunkarar matsalar ga ta kuma yarinya. Shi ne ya inni a'udhu bi rahmani minka in kunta taqiya. Da haka mu ƙoƙari mu sa wa ƴaƴanmu da muke tarbiyyar su sanin Allah da kuma dogaro ga Allah da kuma ɗaukar Allah a matsayin mafita a cikin dukkan matsala. Ina fata kun fahimta. Kun ga Maryamu ta ga wannan mala'ika ya faɗo mata, ai bata ce ta shiga uku ta lalace ba, ko bata ce mene ba, ta shiga uku ta lalace. Sai ta ce mene, inni a'udhu birrahmani minka in kunta taqiya. To abin da ya kamata mu dora mu kenan. Hata wannan abin da muke mu dora yaran akan ciji, ana tsorata yara ciji zai kama ka, wannan ba tarbiyya bace. Shi cijin nan waye san shi? Mata kuke yi, mu dai ba mu san shi ba. Wace ce ta san cijin nan? Yaro in yana laifi ba kya ji ne a Aisha? Ba kya ji ne? Kuna ji? Ba kuna yara tsoro ciji zai kama ka? Eh? Wai dan ya shiru ko? To waye san cijin cikin ku? To da me kuke haɗa shi kenan? To kun ga haɗa su ku saba masu gamayya da Allah Maɗaukakin sarki. Gara maki mai dukan tsiya ya san ke kika buge da haɗa shi da tsoron wani abu da ba a san da shi ba. Sannan daga cikin abin za mu ƙara shi a cikin wannan kisa ta Nana Maryamu shine wasu abubuwa sukan bullo maka sai ka ɗauka sharri ne gare ka, amma ka kwantar da hankali ga shi alheri. To duk abin da ya faru da ke ana so ki sauna ki natsu, ki wa abin kallon basira. Domin ita ta ɗauka wani bala'i da ya faɗo mata, ta shiga matsala kenan, abin kunya ya faru ga ita, sai Allah na mata ba haka ba ne. Wani ɗa ne mai daraja Allah zai baki, wata karama ce Allah zai wato daraja ce Allah zai baki, girmama ki duniya da lahira. Amma da farko mai ta ɗauka sharri ne. Da haka mu saba da komawa ga Allah Maɗaukakin sarki, sannan mu daina abubuwa kallon sama sama sama, mu ringa kallon su da fuska ta basira ta masu hankali. Ina fata an fahimci wannan abu. An maki canjin wajen aiki, sai ki ce Allah saka shine alkhairi. Ina fata an fahimci wannan abu. Kin yi apply kina neman aiki kaza, aka samu aiki kaza, sai ki ce Allah sa zama alkhairi. Duk abin da ta zo dai ku ringa sa Allah a cikin lamarin. Sannan a wannan kisa tana na Maryamu kuma dai ya nuna mana irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ne cewa fa ita duniyar nan da kuke kallo fa akwai sunnar Allah Maɗaukakin sarki da yake gudanar da ita. Akwai menene ce sunnar Allah, tsarin da Allah ke gudanar da ita. To a ringa bi. Na san tun farkon surar ne muku wannan karatun na maimaitawa ne saboda halin da musulmi san suna ciki na sakaci da ɗaukan asbab, matakai na rayuwa da Allah tsara wajen cimma manufofi. Musulmi suna da wannan sakacin da yawa. Sai ga da arna da yawa sun fara abubuwa, abin su ya ɗore sun ci gaba. Saboda zai arna ya buɗe shago zai kasuwanci ko baya ciniki ƙarfe 8 sanda yasa zaka zo ka same shi 8 a shagon nan. Ina fatan fahimci wannan abu. In ya zo shagon nan ba zai rena shi ba, zai share ko ina ya kakkaɓe ya zauna a ciki, ko kowa bai zo ya ciki, amma da ka zo ka same shi a ciki. Idan ka zo siye kuma zai tarbe ka da mutunci, ba zai rena ciniki ₦5 za ka mai ba. Amma mu wani sai zo kwana ɗaya ma sai ki buɗe haka kurin, shi ba zai buɗe ba, shi ya dogara ga Allah. In aka zo ciniki ji da Allah dan ciniki ₦1,000 kawai zaka dame ni? Duk muna irin wannan abubuwa. To dole fa su danne mu akan abubuwa da muke kallo. Wallahi ba dan imani da Allah ya mana ba ma da rahama da yake mu'mini, ai mu musulmi ba mu je ko ina a Najeriya ba, a duniya ba mu je ma ko ina ba. Makaranta ce zaka je a zauna ana karatu, za ga waɗannan 'ya'yan arnan da wahala a zo lecture a tashar institution in ba lalatattun arna gama garinsu ba ka same shi wai a tsaye hall ya cika, Ko class ya cika. A gaba gaba za ka same su da kujera kafin a fara lacca da minti 10 ko wani tun da minti 30 za ka same shi a cikin lacca hall, theater hall ko ina ne ana abin nan. Ya zauna ya shirya. Duk mun ga yadda ake yi. Mu kuma mun zo fa sai malami ya kai minti 15 da fara, sai ga wani ya to a guje, sai ga shi ya zo yana kwambo, ya yana tafiya haka haka, sai ga man zauna ana kallon shi haka, ya tsaya wai yana wanka yana abin nan. To an ce maka arnan ba sa wankan ne? Amma tun ƙarfe 4 dare su tashi fara wanka, su wanke wanke, su goge da su gyara su fito. Kai kuma lokaci mamanka na tashi kamar kana a jira ka zaka tashi. Wallahi wannan abun bakin ciki ne jama'a, yana ga cin abin da ke mai da mu baya, rashin ɗaukan abu da muhimmanci da rashin ɗaukan asbab. Da haka idan aka zo jarabawa sai ga suna ta rubutu S S S S S S suna ta yi, ko participating ne a class sai ka ga mutanen mu shiru shiru. Su kuma arnan fa da an faɗa wa zai define ɗin kaza, sai ga arni can waccan ta ɗaga, ai kaza da kaza da kaza ne. To za su ci nasara ba kuwa? Allah ai ba azzalimi ba ne, sun yi dole dole ya ba su dama, ma'ana cikin rahama zai ba su dama sun da sun yi abin da ya kamata. To mu rashin abin da ya kamata yana cikin abin da ke cutar da mu a cikin harkar neman mu da cikin abubuwan da muke na rayuwar mu. Ina fatan fahimta. Abin da muke so fahimta shine kowanne abu Allah ya tsare da ake yin shi. Kana son ka ci jarabawa, ba addu'a za ka yi ba. Wannan abin da kuke ku ɗalibai musulmi, wai mutum sai ya koma ya ce a yi masa addu'a, malam mun kusa fara jarabawa. Ya fito da gidan kallon ƙwallo ƙarfe 9:30 na dare, za su yi jarabawa gobe ƙarfe 8. Wai zai rubi kamar da Allah a samu jarabawa gobe, muna da jarabawa, muna da fefa ƙarfe 8. Amma daga ina yake? Daga gidan kallon ƙwallo ya shirya da fefa ƙarfe 8. Amma wai ya dogara ga addu'a, ka ce shi ko shi ma ba ma zai addu'a ba, yana jiran addu'a malam kawai ta zama wata karama gare shi, kawai zo ga ya ci jarabawa. Don Allah wannan ai ka san akwai sakarci cikin wannan lamari din. To mu gyara wannan matsala da muke mu musulmi. Ina fata mun fahimci wannan abu. Kana neman arziki, tashi ka nema. Kana neman kuɗi, tashi ka nema. Kana neman sarauta ne ko siyasa, tashi ka nema. Ba kwa kallon Bola Ahmed Tinubu da ya zama shugaban ƙasa wannan da aka zaɓa? Shekara nawa ce yana neman shugabancin ƙasa? Shekara 20 yana bibiyar ya zama shugaban ƙasa. Amma sai a ƙarshe ƙarshen nan aka ji ya fito, amma shekara 20 fa yana aiki. Ya kai wannan maka, ya samo da wannan aiki, ya ƙoƙari a ba wani minista, ya ƙoƙari a ba wani darakta, ya yi wannan, ya yi wannan aiki yake tukuru yana so zama shugaban ƙasa. Allah ko ba zai ba da shi ba. Da haka duk abin da aka malam gadan-gadan ake yi. Idza kunta kufi amrin fa kun fi, idan zaka abu kaza kai shi da gaske. Allah samu dace. Game da wannan matsala Imam Qurtubi yake cewa الثاني استدل بعض الناس من هذه الآية على أن الرزق وإن كان محتوما. Imam Qurtubi yake cewa wani cikin mutane ya kafa hujja da wannan aya cewa arziki ko da yake abu ne wanda yake Allah ya kasafta ba kowa. Fa inna Allah ta'ala qad wakkala ibna adama ila sa'i ma fihi. To sai dai fa Allah ya sa wa dan adam ya tashi ya struggle waje neman sa. Arziki duk da an san cewa Allah ya kaddara, amma Allah sai ya sa ka tashi ka nema. Ma'ana neman alama ce ta samun arziki din. Sai malam yake cewa li annahu amara Maryama bi hazzin nakhli litara aya. Domin Allah ya umarci na Maryam da girgiza wannan bishiyar dabino din daga ayarsa. Wa kanat al-ayatu takunu bi Allah tahuzza ko wa kanat al-aya takunu bi Allah tahuzza. Aya kuma ta kasance ne cewa sai fata mene ta girgiza wannan sannan ta ga wannan aya din. Da bata girgiza ba, da bata ga wannan aya din ba. Ma'ana aikin ta taimaka wannan dabino ta taba shi. Kai saurara mana ishiru, an fahimta? Ta girgiza sannan dabinon ya miƙe kuma ya yi banya. Sani malami ya ce amma amara bi takalifil kasbi fi rizqi sunnatun, al'amru bi taklifil kasbi fi rizqi sunnatun lahi ta'ala fi ibadihi.
Umarnin da Allah ya bayar na mutane su tashi su nema sunna Allah ne a cikin bayansa. Wa anna zalika la yaqdahu fi tawakkul. Sannan kuma tashi ka nema baya suka cewa kai baka da tawakkali ga Allah. Khilafan lima taquluhu juhalu mutazahira, sabanin abin da masu da'awar zuhudu na ƙarya suke da'awa cewa wai kakka nema, neman arziki ma wai laifi ne. Kuma sai 'yan ɗariƙa akwai irin, a cikin 'yan ɗariƙa akwai wannan jinsin masu cewa zuwa neman arziki ma laifi ne, wai sai dai ka tsaya Allah ya baka kawai, randa na ɗaka Allah ka bata ruwa ka ta sha. Shi yasa ai su ma ba zaman suke ba. Idan ka zo ai sai an haɗa ka da ƙulumboto ko a ce an ga baƙin aljani na binka. Duk ba da ka zama maƙareta da macuta ba, ba su tashi su nema ba. Sai malai ce qad taqaddama hadha al-ma'ana wal khilaf fihi wa qad kanat qabla dhalika ya'tiha rizquha min ghairi takassubin. Zuwa gashi ne dai malai tsawaita zance akan lalle ilalle idan mutum yana neman arziki to ya tashi nema. Kuma haka muke fatan ƴan uwana mu tashi mu nema. Daga cikin matsalar da muke hanga yanzu a harkar technology da ake samun arziki da ta a duniya, mu a Najeriya ga musulmi ƴan arewa sun yi baya da yawa, da yawa mun yi ba. Yanzu wannan ɗan injin da ake sa kati a zara kuɗi da shi ba fa na gwamnati ba ne mafiyan shi. Wannan inji da ake sa kati a dandanna a cire kuɗi ba na gwamnati ba ne, wasu individuals ne fa da shi fa. Ke ki ga wani irin kuɗi za a samu? Duk transaction za a ce za a cire maka ₦4, ₦5, ₦10, ko ba haka ba, har ₦100. To wannan transaction da a cire kaza ɗin nan fa, shi mai wannan Moniepoint ɗin ko mai wane ne sunan nashi ɗin yana fa da wani kaso, ₦1 ce, ₦2. Sai ki auna a faɗin Najeriya masu amfani da wannan, ko a nan za ki kirge masu wannan abu. Misali wannan blue ɗin Moniepoint, wasu mutane kawai a Lagos suka shirya shi. Opay ɗin nan wasu mutane a Lagos da Abuja suka shirya suke da wannan shares ɗin, amma duka ba na 'yan arewa ba ne. Da haka dole arziki mu talauci ƙara yawa a nan wajen, su kuma can yawa a can. Mu nan ba waye kai, shugabanni ba su tashi su waye da kan mutane ba, masu faɗa a ji a gwamnati su kira wani, ku je ku shirya kaza, ku zo ku ba mu, za a yi kaza kaza, ga yadda za a yi, in ba ku da jari mu ba ku jari. A zo sai ga aikin ya samu da yawa. Aƙalla wannan ofishin na Opay ko kuma na wani mutum nawa zai ɗauka aiki, sai zama ɗauka aiki a cikin mutanenmu. Ana samun wannan kuɗi, ana transaction. Bankuna ba mu da shi, duk na mutanen kudu ne. Ƙwara ɗaya ne wannan Polaris da aka ce wani ɗan Gombe ya mallaka, shi ma ya tabbata ko bai tabbata, gashi nan dai. Haba, haka rawa za ta kasance kawai sai mu zauna da aka talauci ke fama da yawa cikin mutane. An je an ɗauki bindiga an ba mutum sai je kama kashe mutane, shi kaɗai ma sai sabon ya buga kan shi ya mutu saboda masifa. Da haka mu tashi mu shugabanni 'yan arewa, 'yan siyasa da aka zaɓa, ba wai ku raba kuɗin gero ba ne kawai da ragon suna, ragon layya da menene a tamfa ranar zaɓe. A me za ku yi mutanen ku su gini? Me za ku yi arziki ya tabbata a yankin ku? Ku ringa wannan tunani din. Wasu na ƙwarin samar da mutane aiki. To akwai hanyoyin samun kuɗi kuma da yawa a Najeriya, Allah kaɗai san iyakarsu. Shi ma ku ringa tura mutanen ku na harkar kasuwanci misali. Ku ringa leƙe-leƙe a majalisa, ku ringa leƙe-leƙe a cikin Najeriya kakaf, ku gano waje kaza ana kaza, ku tura mutanen ku. Haka ake gina mutane. Shi Tinubu haka ya gina kanshi, gashi nan. Tinubu in bai ga dama ba sai ya kashe kuɗin shi a siyasa ba. Bola Ahmed Tinubu ba sai ya kashe kuɗin shi ba. In ya ce gwamna wane kawo kaza, gwamna wane kawo kaza, minista wane, za su iya tara mai kuɗin zai campaign, saboda ya yi masu, ya taimake su. Duk da wasu sun ba da shi saboda arnanci, shi musulmi ne, shi su arna. Allah ya kiyaye.
Ne ba amana.
A arne bai da amana malam. Allah samu dace. To za mu ci gaba insha Allah daga inda muka tsaya. Za mu tafi fatar bihi qaumaha tahmiluhu.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. فأتت به قومها تحمله. قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
يا أخت هارون ما كان أبوك امرأ سوء وما كانت أمك بغيا. فأشارت إليه. قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا؟ قال إني عبد الله آتاني الكتاب وجعلني نبيا وجعلني مباركا أينما كنت وأوصاني بالصلاة والزكاة ما دمت حيا وبرا بوالدتي ولم يجعلني جبارا شقيا. والسلام علي يوم ولدت ويوم أموت ويوم أبعث حيا.
Na'am.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون.
Hasbu. Allah maɗaukake ce fa atat bihi qaumaha tahmiluhu, sai ta zo danginta jama'ata da shi wannan yaro, tahmiluhu tana ɗauke da hashi a hannu. Ma'ana ba al'ada ce irin tamu ta goya yaro a baya ba, ta ɗauko shi a hannu ne tana tafiya. Ga ta nan Maryamu, yarinya ta fita lafiya lau, sai kuma ga ta da ɗanyen goyo, ga kuma goyo a jikinta. Ƙalu sai suka ce da ita, ya Maryamu, ya ke Maryam, laqad ji'ti shay'an fariya, lalle kin zo da wani abu da yake fariyan. Fariyan shine aziman, kin zo da abu mai girma. Kun fahimta? Sannan wasu fassara fariyan ajiban, kin zo da abun mamaki. Ashe dama akwai ciki ko kuwa me aka yi wannan abu ya faru? Kin zo da abun mamaki Maryamu. Akan ce firya ana nufin ɗan gaban hadari. Ina fatan fahimta, wato ɗan da aka haifa ba ta da an shafa fatiha ba. Da haka Allah ya hana mata cewa an za musu baya cewa wala ya'tina bi butanin yaftarinahu baina aydihinna wa arjulihinna. Kada mata su kasance su zo da wani ɗa da suka ƙirƙirye shi ba na gidan ba ne su kawo shi. Ina fatan fahimta. In annabi zai mata mu baya yana Musa masa wannan sharadi din. Har wata mata ta ce, ya Rasulullahi, wannan da bayi ake magana koko da 'ya'ya? Ta ce duka. Sai ta ce dama 'ya mace tana 'ya tana zina. Wasu ɗauka sai bayi ne kawai ke zina. A lokacin su ai abin mamaki na ce mene 'ya ta yi zina. Da annabi ya kanta musu na aya suka riƙa baki suna ta mamaki. Ina fatan fahimta. Allah shi kiyaye. To alfiriya kan ɗauki mada abin mamaki ko kuma abu mai girma, duka duk yana koma abu ɗaya ne. Lalle Maryam kin zo da abun ban mamaki, kin zo da abu mai girma. Ishara kenan bi fahal kalam da ta zo da shi sun ga tambayta Maryam wannan dan nawaye? Sun ga musu ma'ala nata mana, ko ba haka ba? Suka ce to kin zo da ƙarya. Suka ce ya ukta Haruna, ya ke o Harun, ma kana abokin mura sau'in, babanki ba mugun mutum ba ne, ba mutum banza ba ne. Ma kana abokin mura sau'in, babanki ba mutumin banza ba ne. Wa ma kanat ummuki bagiyan, kuma mahaifiyarki ba karuwa bace. To ita ne aka samu wannan ma'ana hali kan buɗa kenan. Kun gane? Hali kan buɗa da a ce ubanki mutum banza ɗan iska mai bin mata a gari, ko kuma ki karo ce ta tuba ce aure ko mene irin haka kenan, dan kin zo da ɗan shege ba mamaki. To amma ba ɗaya kanwa biyu, ta ina wannan labari ya aka yi wannan labari ya ke Maryamu? Ina fatan fahimta. Malamai suna tattauna da aka ce nan wajen ya ukta Haruna, ya ke o Haruna, wani Haruna ake magana? Haruna Annabi Musa? Haka Aisha na Aisha ta fahimta da farko. Ina fatan fahimta. Ka'abul Ahbar an tattauna, Aisha tana wajen sai ya ce ai Harunan da mutane ke danganta Maryam da shi ba fa shine Haruna Abokin tafiyar Annabi Musa, ɗan Annabi Musa ba. Aisha ta ce kai mana shiru, gashi Allah ce ya ukta Haruna. Ina fatan fahimta. Sai ce to Nana Aisha, idan wannan magana da kika yi daga annabi ne, to ba mai ja, dole abin da muka karanta a Taura da fahimtar mu ya tashi aikin annabi faɗa. Amma in ba haka ba ne, ai tsakanin annabi da Annabi Haruna da Nana Maryam akwai shekara 600. To ta ina ta zama ƴan shi? Ina fatan fahimta. Daga nan sai Aisha, Allah ƙara mata yadda, sai ta yi shiru. Imam Muslim ya rawaito hadisi, Mugira dan Shuba je wajen Nasara Najran, da suka je sai suka ce da shi, a ku musulmi kuna kan ta wani aya cewa ya ukta Haruna, sai kuna danganta ta da Annabi Haruna alaihi salatu wassalam. Ina fata an fahimci wannan abun. Sai suka ce to ko ba haka ba ne, tsakanin Haruna da Annabi Musa da Nana Maryam da Annabi Isa akwai shekara 600. Mugira sai ce ban samu amsa zan ba su ne, shiru. Sai da na zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sai na tambaye shi cewa manzon Allah, ga abin da muka yi da Nasara, sun ce mani ya za a tsakanin Isa da Maryam da Annabi Haruna ya zama shekara 600, ko kuma musulmi ku zo ku ce wato ‘yar uwa ce ta Annabi Haruna. Da haka na kasa ba su amsa a nan wajen. Sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ke ce a yadda lamarin yake, su Banu Isra'ila sun kasance na mai wannan yawwa, su Banu Isra'ila sun kasance suna sa wa ‘ya'yansu sunayen annabawansu. Kun gane? Banu Isra'ila sun kasance suna mene? Sa wa ‘ya'yan sunayen annabawa. Ishara kan me kenan? Kenan wancan Haruna da aka ce da Maryam ya ukta Haruna, wani Haruna ne mai sunan wane? Wancan Haruna ɗin. Kun fahimci abin ko? Da haka ‘yan uwa ce ta wani Haruna wanda a cikin karatun ya bayyana ashe shi ma mutumin kirki ne. Da haka aka kira aka ce ya ke wa Haruna. Kun fahimci wannan abin ko? Wasu ka ce kuma wannan Haruna wani bawan Allah ne da aka san shi da yawan bauta, sai ana kwatanta duk wani mai yawan bauta zuwa ga shi. Ke ma mun ganki da yawan bauta wa Allah, ‘yar uwa ne a wajen bauta kenan. Amma zahir magana gaskiya dangantuwa ne zuwa ga wani Haruna wanda ke maiwa ma tsatso ne na asalin wancan Haruna ɗin, a abokin tafiyar Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Yau na fata kun fahimci wannan abu. Wannan hadisi ma Muslim fitar da shi, hadisi ne kuma ingantacce. Allah samu dace. To me ya faru kenan? Mu je mu Allah. Fa asharat ilai.
فأشارت إليه قالوا كيف نكلم من كان في المهد صبيا.
Ai ka ma karanta ko? To Allah sai ce fa asharat ilaihi. Kaga a nan sun fara mata shagube, ya ukta Haruna ma kana abokin mur'a sau'in wa ma kanat ummuki bagiya. Suna neman su ce ita mene? Yawwa, zina take kenan ta faɗa ko ba haka ba? Wannan shagube ne. Fa asharat ilaihi, sai na Maryam sai ta ishara ga wannan yaro, tana ta nuna shaka. Suka ce wannan ta mare hankali. Amma dai qalu suka ce da ita kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, ta ya zami magana da wanda yake a tsimman goyo a matsayinsa na ɗan yaro ƙanƙani? Ta ya zami magana da wannan abun? Maryamu, kin taɓa ganin jariri yayi magana ne? Kuma cewa waye shi? Don da ya baka labarin Annabi Isa bai wuce wannan ba, cewa shi menene? Ba Allah ba ne, ba kuma ɗan Allah ba ne, ba wani ɓangare ne na Allah ba. Shi menene? Abdullahi. Inni ya ce mene? Abdullahi, ni bawan Allah ne. To Annabi Isa bai da wata kima da daraja ta wuce wannan. Kamar na ga muku kwanaki da muka ba tafsiri cewa kasancewa ka bawan Allah daraja ne fa, daraja ne kasancewa ka bawan Allah. Bari mu ba ku misali a nan. Maiwa ka yadda da mutum da ke kasa da ke a nan bakin hanya Ko yana kasa lemu a nan, sana'a kai shi ne, zai siyo abin da ya zo ya kasa. Ko? Da wanda yake kuma yaron shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne, wa ya fi daraja? Eh? Ce nake hafura da ce ni ne babban yaron shi? Ni ne service chief serviceman ɗin shi? Ko ba haka ba? Shi ba shi ne shugaban ƙasan ba, amma dangantuwa ga wane? Shugaban ƙasa daraja ce da sharafi gare shi. Haka mu bayi dangantuwa mu ga Allah, idan har ka san waye Allah, wallahi daraja ce gare mu. Ina fatan fahimta, daraja ce gare mu. Ba ma za a gane haka ba sai an je kiyama tukuna. Wallahi sai an je filin kiyama. Amma tun a nan duniya kika zauna kika nazari irin gatan da Allah ya ringa mana, yake mana tun daga ɗaukan ciki, tun daga auren uwa iyayenmu ma, da haihuwanmu da kaza, rahama ce wata na bin wata na bin wata. Yanzu dan Allah da zai Allah zai ɗauke wannan hasken na ranar nan gaba ɗaya, ya ce daga cikin rahamar da ya mana akwai hasken rana, sai ya janye ta. Ya za mu kasance a ce babu rana gaba ɗaya a rayuwa? Dare za a ta yi. Ya za mu yi? Rayuwa za ta yi daɗi? Ba ta yi daɗi ba. To in kuma aka ce an bar mana ranar gaba ɗaya, dare aka ɗauke fa, ita ma rawa ba ta yi daɗi ba. Ko kuma Allah ya mu ƙafa ɗaya ne, ɗaya can hannu ɗaya ƙafa ɗaya, haka wani finge-finge aka yi mutane. Duk rahamomi ne na Allah maɗauki. Don haka Annabi Isa ba zai iya kilemi wani abu mafi daraja da ya fi bawan Allah ba. Hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, annabin da ya fi kowanne annabi daraja, ya fi dukkan wata halitta da Allah ya taɓa yi daraja, abinda Allah ke kiran shi ne mene? Abduhu, bawansa. Kuma annabi yana jin daɗin wannan kira. Gashin Qur'ani, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-harami, ga yana cikin Qur'ani, wa annahu lamma qama Abdullahi. Ina fatan fahimta. Da Aisha ta gan shi yana sallah, kafar shi ta kumbura, manzon Allah kenan, kafa ta kumbura yana sallah, ta ce Allah gafarta mai gida, shin ba Allah ce ya gafarta maka ma taqaddamin zambi ka ma ta'akhkhara ba, amma kake ta wahal da kanka haka? Ai mu ne za mu wahala, amma kai ai ba matsala. Zai ya ce da ita, afala akunu abdan shakur, ba na zama bawa mai godiya ba? To duk annabawa ma haka Allah ke kiransu, innahu kana abdan shakura. Annabi Nuhu Allah ya kira mai haka, haka Allah ke kiransa bayinsa. To sai a ce dangantuwa suka ba kuma na ƙasa ne gare su, da haka ba su wuce annabi bayi ba. Tunda an yi wasu annabawa kafin Annabi Isa bayin Allah ne, me zai sa Annabi Isa ya zama sha bamban a ce shi kuma koma Allah? In wata karama ce ta mu'ujiza, yadda Allah ba Annabi Isa mu'ujizoji, ya ba waɗansu annabawa mu'ujizoji da yawa. Idan dan an haifi Annabi Isa babu uba ne, uwa ce kawai ta haife shi, yasa ake ganin shi yana da wata daraja sama. To ai an samu wanda ba uwa ba uba, shine wane? Annabi Adam. Da haka Allah ya ce inna masala Isa inda Allah ka masali Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Misali Annabi Isa kamar Annabi Adam ne. Ina fatan fahimta. Annabi Adam da ƙasa Allah ya kwaɓa shi, kai inda ma ban mamaki ne, in dai magana haihuwa ne, ai Annabi Adam ya fi zama mamaki kenan, tunda shi ba uwar ba uban. Jama'a na fatan kun fahimci wannan abun. Don haka a bisa wannan babu shakka Kiristoci suna cikin ɓata babba. Shi yasa zaka ga a cikin wannan sura da Allah ga wa tarihin Annabi Zakariya da Yahaya, Allah bai ta'aliki ba. Tunda Zakariya Yahaya ce wa salamun alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, sai mai biyo baya wa dhkur fil kitabi Maryam. Amma Annabi Isa da ya gama cewa wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya, sun zo daidai da Annabi Yahaya, sai zo sai ce mene? Zalika Isa ibn Maryam qawl al-haqq alladhi fihi yamtarun. Wannan da kuka ji an ba da labarinsa yadda kuka ji abin nan, wannan shine Annabi Isa ɗan Maryamu. Ku lura, Da wahala kusan duk inda ka ji Allah zai kira Annabi Isa sai ya danganta shi da mahaifiyarsa dan ya wato a ja kunnen kowa ya san cewa ba dan Allah ba ne fa. Ina fatan fahimta. To sai Allah ce zalika Isa ibn Maryama qaulal haqqi alladhi fi yamtarun. Wannan shi Annabi Isa dan Maryamu wanda shine zancen gaskiya wanda suka kasance suna shakka a kansa. Ina fatan fahimta. Ma'ana Annabi Isa ba wani abu da ya wuce wannan sifa din da Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani, da haka bai dace da abauta masa. Don haka sai Allah biyo ta aliki da bayani akan cewa to tunda shi wannan ƙura ta biyo baya, bayan ya wannan bayanin sai da Allah ya ta'aliki cewa a gane cewa Annabi Isa kwata-kwata bai kamata abauta masa ba. Kwata-kwata bai kamata abauta masa ba. Don haka bayan an gama a ƙarshen surar ba za a maimaita bayani kan Annabi Zakariya da Yahaya ba, ba za a maimaita magana kan Annabi Ibrahim da kaza ba, amma Allah sai ƙarshen surar sai ya rufe ta da mene? Nan daga bayani kan dai haihuwar Annabi Isa da waɗanda suka danganta wa Allah cewa shine baban shi. Ina fatan fahimta. Sai Allah ya bayani a nan, a nan ne sai Allah ya bayani wanda duk Ƙur'ani ba inda ya irin bayani irin wannan cewa waɗanda suka ce Allah ya ɗauki ɗa ko kuma Allah ya haihu, Allah ce sun yi magana da ba taɓa irinta ba, wadda har sama da ƙasa saboda girman maganar suna nema su rikito su haɗe gaba ɗaya saboda jin haushin maganar, saboda girman maganar za su haɗe. Shine mene cewa wai Allah na da ɗa. Na ba ta fahimta. Takadu samawatu yatafattarna wa tanshaqqul ardu wa takhiru aljibalu hadda. Sama tana tana gaba da ta tsatsage, ƙasa ta tsatsage, duwatsu su rikito, an da auli rahmani walada, saboda suna cewa Allah na da ɗa. Wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha waladan, bai dace a ce Allah ya ɗauki ɗa ba. A wata Allah ke ta inna ma abin Allah na cewa ne idza qada amran fa inna ma yaqulahu kun fa yakun. Idan Allah na sa abu kawai cewa ke kasance sai kasance. Don haka Allah bai ɗauki ɗa ba, Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne. Jama'a da haka ku gane munin da ke cikin wannan kalma, munin da ke cikin wannan kalmar to ya fi munin waɗanda suka ce Annabi Isa boka ne. Ka san Yahuda cewa suke Annabi Isa boka ne, ko kuma suka zo ya ce wai ɗan zina ne, yana da uba amma an ɓoye uban ne, sunan wai baban shi Yusuf Najjari. Ina fatan fahimta haka suke cewa. To wannan magana Allah bai ma waiwaye ta a cikin Qur'ani ba, sai dai ya gigare ta haka ta wuce. To amma magana cewa Allah na da ɗa, to babu shakka wannan Allah bai ƙyale ba. Kun fahimci wani abun ko? Shine Allah yana mana munin wannan magana cewa lalle sama da ƙasa ta kuta rikice saboda an ce Allah na ɗa. Abin da ya sa jama'a ƙarya ce aka yi wa Allah, naƙasi ne aka danganta wa Allah ce Allah na ɗa. Shine Allah ishara cewa ai ɗa wanda ke buƙatar ɗa shine da ke buƙatar taimako da assistance, ko kuma ka tara dukiya kana so wani zai gada, ko ka yi sarauta mai ƙasaita kana so a gada, sai ka zo ka samu ɗan zai gaji wannan. Ba haka ba ne ba? Duka mana waye bai son ya samu gaji? Waye cikin mu idan ba ta haihu ba ta damuwa? Dole ba ta haihu ba tana cikin damuwa. Ko da ba ta damu ba, watan aka yi mata abu guda sai ta fashe da kuka. Ta aiki wani yaro, wani zuwa aiki ka, sai a ce da Allah ki dan bari na dan sashi aiki ne, sai ka ta fashe da kuka. Saboda inda nata ne mai wa zai ga mai haka? Ashe dan adam yana da buƙata ne ga ɗa, yana da bukatarsa. To Allah kuma bai da buƙata wajen kowa, kuma arsa wajen wanda Allah zai buƙata sai mutum. Ina fatan fahimta. To Allah baya yarda da a danganta mai na ƙasu, kuma baya halatta a danganta mai na ƙasu. Domin kai ma da kana da irin fawa ta Allah wadda in Allah na sanya abu kawai ce ke mene kaza kasance. In ya ce in Allah na so nan dukkan mu zama masu kuɗi, cewa zai ka duk ku zama masu kuɗi, shikenan an gama. Ba kawai za a zama masu kuɗi ne. In ya ce duk ku mutu, haka kun fa kun ne kawai. Da ya ce kaza ya faru kawai, kafin a gama shikenan abin ya faru. Allah sa kun fahimci wannan abun. Don haka jama'a, lalle Allah na fushi a danganta mai zuwa ɗa. Kuma wa'annan kafare da muke fama da su a ƙasashenmu, Babu shakka arna ne waɗanda Allah yana fushi da su. Kuma abin da yake wajibi akan musulmi su karanta wa kiristocin da ke Najeriya cewa addininsu ba mai kyau ba ne. Addini ne ake yi, amma addini na 'yan wuta. Ya kamata a san wannan abun. Yadda mai bautar rana yake addini amma addinin 'yan wuta, da mai bautar saniya yake addini amma addinin 'yan wuta, da mai bautar Buda yake addini amma addinin 'yan wuta, to haka addinin Yahudu Nasara in suka ci gaba abin da ke shine shiga wuta. Ba wani bakiriste ko ba Yahude da zai zama ya mutu yana na addinin a ce kuma aljanna shi ba shiga aljanna. Ya kamata a gaya masa gaskiya. Ko daina yaudara cewa wai ƴan uwanmu ne, addinai ne, wai ba a san wanda zai ci nasara ba. Wallahi an san wanda zai ci nasara. Mu musulmi muna da nasara duniya da kiyama, su kuma ba su nasara ranar kiyama. Ina fata an fahimta. Allah samu dace. Da haka Allah ya ce ko wassalamu alayya yawma wulidtu wa yawma amutu wa yawma ub'athu hayya. Aminci ya tabbata ga ranar da aka haife ni da ranar da zan rasu da kuma ranar alkiyama. Jama'a kun fahimci wani abun ko? To malamai suna tattauna hukunci na akhras, cewa idan mutum ya ishara, mutumin da baya iya magana kaman bebe, kun fahimta, ko kurma, ya hukuncin shi, ƙwace ƙwace zai faru. To wannan gada ce mai tsawo gaskiya. Cinikin shi ya kullu ko bai kullu ba, in yana da mata zai iya sakinta da ya ko, duk wannan dogon zance ne wanda lokaci bai zama mu tattauna wannan matsala din ba, sai a karatun Sahih Bukhari ko wani Muslim za a tattauna matsala insha Allah ta'ala. Allah samu dace. Na'am, bismillah malam. Zalika Isa ibn Maryam.
ذلك عيسى ابن مريم قول الحق الذي فيه يمترون. ما كان لله أن يتخذ من ولد سبحانه إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون. وإن الله ربي وربكم فاعبدوه هذا صراط مستقيم. فاختلف الأحزاب من بينهم فويل للذين كفروا من مشهد يوم عظيم. أسمع بهم وأبصر يوم يأتوننا لكن الظالمون اليوم في ضلال مبين. وأنذرهم يوم الحسرة إذ قضي الأمر وهم في غفلة وهم لا يؤمنون. إنا نحن نرث الأرض ومن عليها وإلينا يرجعون.
Na'am. To subhanahu Allah madaukakin yake cewa zalika Isa ibn Maryam, wannan da kuka gani dai shine Isa dan Maryamu, ko wannan da kuka ji bayani game da shi shine Annabi Isa dan Maryamu. Kun fahimta ko? Kamar muka ce ba kamar Yahuda da suke cewa dan Yusuf Najari ba, ba kuma kamar Nasara suke cewa shine Allah ba. Sai ce qaulal haqq alladhi fi yamtarun, wato shi Annabi Isa wanda shine zancen gaskiya, ma'ana zancen gaskiya, ko kuma ya zama zance na Allah domin ya zama alhaqu, ya zama sunan Allah ne wannan alhaqu, zance na Allah da shine gaskiya, alladhi fi yamtarun, wanda shi Annabi Isa suka kasance suna tantama a game da shi. Ma kana lillahi an yattakhidha min waladin, bai dace a ce Allah ya ɗauki ɗa ba. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, Allah tsare shi, Allah tsarissa, Allah satirbuƙi kuke cewa da Hausa ko? Yawwa, Allah satirbuƙi, Allah tsarga adda da saran gatari, Allah kyauta a ce wai Allah yana ɗa, wannan naƙasi ne, Allah ya tsarkaka daga wannan. Idza qada amran, ai shi Allah idan ya hukunta lamari, fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun, cewa kawai ke abin ya kasance, kawai abin sai ya kasance. Da aka bai da buƙatar wani Abin da za a ce da ina fatan kun bace wannan abin. Sai Allah sai ce wa inna Allaha rabbi wa rabbakum. To yanzu wannan daga cewa zalika Isa ibn Maryam da ma kana, wannan aya guda biyu wato ta'aliki ne, ta'aqibi daga Allah madaukakin sarki. Sannan sai Allah ya ɗauko ci gaba da maganar Annabi Isa kuma. Annabi Isa ya ci gaba da mutanensa cewa inna Allaha rabbi wa rabbukum, lalle Allah shine ubangiji na kuma shine ubangijinku. Kun fahimta? Annabi Isa bai taɓa da'awar cewa shi Allah ba ne. Sai ce hadha siratun mustaqim. Fahimtar wannan to shine hanya wadda take miƙaƙƙiya, ba wa'ancan ba, ba wa'ancan ba. Wani suka ɗauka matsayin Allah shine ubangiji na shine ubangijinku, to wannan ita ce hanya kaɗai miƙaƙƙiya. To da Annabi Isa ya gama sau karatu suka ce Allah ya ce faktalafal ahzabu, sai jama'o'i suka saɓani min bainin a nan gaba gare su. Ma'ana da Annabi Isa ya ga magana inni Abdullahi atani kitaba har zuwa nan wajen, sai suka saba wanda suke zaune wajen. Yanzu maganan Maryam kaza kaza sai aka saba. Wasu suka ce mene? Annabi Isa Allah ne. Kun gane? Wasu suka saba suka ce mene kuma? A Annabi Isa dan Allah ne. Wasu suka saba suka develop suka ce allolin guda uku ne, Annabi Isa Allah, Allah shi ma Allah, maman shi ma Maryamu ta zama Allah. Ina fatan fahimta. Wasu suka cire mana suka ce allolin guda uku ne, Annabi Isa Allah, Allah shi ma Allah, sannan kuma mala'ika Jibril shi ma Allah ne. To a cikin su ne kuma akwai wanda suka kafe a yin aƙida ta gari suka ce a'a, Annabi Isa bawan Allah ne. Shine Allah ce faktalafal azabu min bainin, ƙungiyoyi suka saba tsakaninsu game da musan da matsayin za a ɗauka game da Annabi Isa. Sai Allah ce fawailul lil ladina kafaru, bani ya tabbata ga waɗanda suka kafirta, waɗanda ba su ɗauki aƙidan musulunci game da Annabi Isa ba, min mashhadi yawmin azim, game da halartar wani yini mai girma, shine wuni na ranar alkiyama. Lalle bani ya tabbata gare su. Kun ga abin da ke ga muku kenan. Da haka ku gaya wa arnan Najeriya da na duniya cewa fawailul lil ladina kafaru min mashhadi yawmin azim, bani ya tabbata ga kafirai wanda suka ce Annabi Isa Allah ne ko dan Allah, bani ya tabbata gare su a wata rana da za su halitta, rana mai girma, bani ya tabbata gare su. Kun fahimta ko? Da haka mu gaya masu wanda ake gaya masu sun ƙiji sun ƙi gani, Allah za su ji za su gani alƙiyama. Shi ne sai Allah ce asmi' bihim wa abasir, kai mamaki na iyan jin da za su yi wa'annan mutanen, wa abasir, kai mamakin irin gani da za su yi da basira da za su samu, yawma ya'tuna na, ranar da za su zo mana. Anan ana gaya masu ku daina cewa Annabi Isa Allah ne ko ɗan Allah. Za su ji sai su yi kunnan uwar shegu, za su gani su rufe ido, zuciya su gani su danne. Wallahi akwai ranar ƙin dillanci, akwai ranar da za a yi da na sani. Wato jama'a, game da Annabi Isa da Kiristanci, za ku yi mamaki Allah yana mara manyan kiristocin nan fa da yawansu kusan kashi 99 wallahi sun san ba kan daidai suke ba. Da yawan sun san ba daidai suke ba. Me Allah yake faɗa Bakara? Allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum. Waɗanda muka ba su littafi suwa da wa kenan? Yahudu da Nasara. Yalla ce suna sane da manzan Allah gaskiya ne, sun san abin da Annabi zo da shi gaskiya ne. A cikin kuma abin da ya zo shi har da cewa Annabi Isa ba Allah ba ne, ba dan Allah ba ne. Amma Allah ce suna sane shi kamar suka san ƴaƴansu. Wani cikin sahabbai cikin Yahuda da ya musulunta ya ce ai na fi sanin manzan Allah fiye da ƴaƴana ma. Ya ce domin ya san manzan Allah tun bai aure ba, ya san sifofin shi, ya san komai nashi. Ina fata mun fahimci wannan abun. So sun san haƙiƙan dan sun san cewa a Annabi Isa ba ɗan Allah ba ne, amma suna cin abinci ne. Akwai wani fasto ban san daga ina yake ba, amma an samu muryar shi na ji yana cewa kai, yana tuna fiye da wani abokin shi musulmi ne, Sai ce kai musulmi, bari mu ga muku gaskiya, wallahi mun san addinin musulunci shine gaskiya. Ƙarara a waya murya ina da ta amma ban sani na aje ta ba, cewa musulmi ya ce mu fastoci, ya ce duk wanda ya kai matsayin fasto a cikin mu ya san musulunci da kuke shine gaskiya. Yace amma abin da yasa ba za mu musulunta ba abu guda biyu ne. Na farko, in ma mu musulunta wahala za mu sha, kaga sun zaɓi duniya kenan. Na biyu, wai muna ce da su arna, ana gaya masa magana mai kaushi. To ba muka ce da ku arna ba. Allah ya ce laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu Ibnu maryama. Ina fatan fahimta. Allah ce to da shi masihun da Maryam in Allah ya halaka su wai sai ce wani abu. Ina fatan fahimci wannan abu. So muna suna jawo to ai Allah ne ce da ku kafare, mu ban san zan fassara Qur'ani ba, dai in za a zazzaro na ayoyi to abin da yana su musulunta kenan. Shi sa wallahi duk wanda Allah azata da rahama cikin su in ya kai ƙwaƙwalwa sai ga ya dawo ba. A nan Najeriya muna da misalin fasso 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 da musan iyaka daga musulunta ba. Akwai manya-manya cikin su, akwai Ibrahim Katuru, dan Jos ne, sai da ya kai a fada Fafaroma can ma ya kai ƙwalƙwalwa, ba duka suka san abin da ya sani ba ma. Sannan ya dawo ya zauna ya bezin a Jos, yana da bincike dai abin na ƙara. Ranar kawai sai ce zai musulunta, ya sa wani malami zai musulunci, malami ce wai musulunci ka yafi ƙarfi na, sai dai irin su Abubakar Gumi. Tunda Abubakar Gumi na da rai a lokacin, ya zo ya musulunta kuma ya je ƙaro karatu a Saudiya, ya san tafsiri yadda ya kamata. Akwai ɗan bazata, kun san 'yan bazata ko? Kiristoci ne sai su zo su shige cikin musulmi da sunan musulunci. Akwai su. Akwai ɗaya ya ce sai da ya je Misira ya koyo larabci sosai, sai ya zo sai yana shiga ƙauyuka yana mai da musulmai kiristoci. In ya je sai ya karanta masu Bible da larabci haskar ɗashi liman. In ya je zai masa sallah sai masa sallah da Bible. Ina fa amma da mene? Da larabci. In ya kai sai wala zalisa amin sai ruku malam kawai ashe faso nake masa sallah. Ya ce a haka sai da game da musulmai kafarai. In aka zo sai ce ai ga wata aya mata ce ba dole sai an yi sallah ba. Sai buɗe sai ga kuma babu na larabci. Shikenan sadaqallahu azim. Amma da Allah nufin shi da musulunta ko ya haya sunan shi ko wane na manta dai. Har da ya musulunta kuma sai dawo. Malam Albani ke ba mu labari, suka zauna da shi ga masu irin makirce makirce suke addinin musulunci. To wanda dukkan kun san shi ne shine Professor Daud Ojobi. Allah ƙara mai lafiya, ya ƙara mai tsawon rai, Allah ma zura shi albarka, ai bai albarka, zura shi albarka, ya sa ya gama lafiya. Professor Daud Ojobi yake cewa yanzu da yana kiristanci ne ya kai ga zai iya zama shine fafaroman duniya gaba ɗaya. Dan yanzu duk wanda suke cikin wannan layin ba su an ma a can fada fafaroma ɗin. Amma da ya dawo ya gama karatu a fada fafaroma, wayannan duk kannan su ne a fada fafaroma. Da ya zo Najeriya ya zama sakatare na kan. Kun fahimta? Haka ya ci gaba da abinci. Amma yana bincike sai yana ganin a'a, ba Annabi Isa ba ya ce wa ausani bi salati ba, sai ga sallah cikin Bible. Kun fahimta? Ga sallah, Annabi Isa yana sallah da ruku, Annabi Dawuda yayi sallah, Annabi wane yayi sallah, ga sun duk a cikin Bible. In ya je tambayi na gaba da sai ce da Allah kai wa saka kai ta wannan, wa ya saka wannan binciken, kai dai kai ka je ka ga mutane abin nan, kuma kai azumi sai ka tuba, kai kuma ka sake tambaya. Duk sanda ya gano ta matsala sai ga zakka, sai ga la ilaha illallah a cikin Bible. In ya tambaya sai a ce ya shiru, ya ce kai shi bai gano wani abu ba. Da ya bincika ya ga gaskiya kawai sai ya ajiye masa fastoncin su, sai ya zo musulunta a nan Kaduna. Da ya musulunta a lokacin ce da ya musulunta ko lokacin tsakanin motocin da ke hawa da masu mai hidima kawai, gidan shi ya fi faɗin masallaci na kan hanya in za ka je kusa da Habib Bank na daɗin nan, ƙaton gida ne da masu hidima sama da mutum 20.
Yara ne na aikin gidan shi, masu cefa ne, direbobi, masu yanke fulawa, duka kuɗi ba matsala ba ne, amma ya haƙura ya bar wannan duniya ɗin. Shi yasa ina ƙaunar mutumin nan ƙwarai da gaske. Muna fatan alkhairi, sai dai musulmi bai bi abin da ya kamata game da Dawud Ojebe ba. Kwata-kwata zero ba mu yi ba. Har yau ba shi da motar da yake yawo yana kai musulunci ba, sai ɗan a kurkuransa wani lokacin a ƙasa, ba ‘yan rakiya ba komai. Har yanzu ya ce akwai arsashi a jikinsa, banda inda aka kibiya aka sara aka yi warke. Har yau in ya je gari, in yi wa'azi, in ya sha dare sai ya sha sai ya je haye bishiya, dan ya san ko sai ai dan yanka shi a bishiya ke kwana. Kwanaki da rashin lafiya sai da aka daga gwangwani, la haula wala quwwata illa billah. Gwangwani ana neman mai neman taimako. Ma'ana abin da ke nufi, sai da aka sa bidiyo ana neman taimakon za a mai jinyar rashin lafiya. Irin wannan mutumi a cikin mu. Ga masu kuɗi sun danna kuɗi, an danne kuɗi, ga sun a soka awai. Wasu sun ba ganin da aka ce ba dai ce an soke kuɗi, ba gano sun zama gari, kuɗi sun zama gari. To mu koma kan maganar farfesa, shi ma musulunta yi. To shi ne yake cewa a kullum a shekara ba wai fastoci ba ga ba ga kirista ba, fastoci yakan musuntar da abin da sun kai 5,000 a shekara. Fasto fasto. Mahallin shayi shine cewa duk wanda suka kai wani ƙwaƙwalwa a cikin kiristanci sun san addinin ƙarya suke yi, sun san addinin musulunci shine gaskiya. Amma san duniya da wani abu yana hana su fito su musulunta su bayyana mutanen su gaskiya, sai kalilan wanda Allah ya taimaka. Kuma Allah shirye da mu, raba mu da taɓewa duniya da kiyama. Allah ka raba mu da dana sani da aikin dana sani duniya da kiyama. Allah ka sa mu cika da imani. Za mu ja birki a nan sai in Allah kai mu gobe, sai mu tashi ɗan ƙarshen bayani da kuma faɗa tarihin kuma Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Abu da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran mu kuma Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلي علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام.